Alaikum, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live on Kibla FM. Za mu have wani discussion, open discussion. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobin mu da ake daukawa kiran mu. Duk lokacin da muke shiri, in muka buɗe phone line, sai mutum kana da wani magana ɗaya biyu da kake son ka faɗi, kana ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Akwai kuma Brother Ibrahim yana nan tare da mu. Ina mishi sallama na musulunci, muna ce salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Na gajiya, ya kuma family?
Alhamdulillah, Brother Fuad, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya. Brother Ibrahim, wannan open discussion da kuma me ke faruwa a duniya. Abin da ke faruwa daga duniya yana faruwa Ghana, Nigeria, Niger, Benin, Togo, ko ina yana faruwa, kuma suna shigan juna, ko ba haka abin yake ba?
Haka ne, Brother Fuad, haka ne, Brother Fuad. Wanda yau za mu duba wani al'amari da yake faruwa daga Ghana.
Daga Ghana. To, masha Allah, kun ji ko Brother Ibrahim, wai wani al'amari ne da ke faruwa daga Ghana.
Na'am.
Abin da ya fada kenan. Muna so ya gyara sayo shi da kyau, ya so ya jefa muna first wato stop mu da kuma maganan da zai faɗi muna game da wani abin da ke faruwa daga Ghana. Brother Ibrahim, bismillah.
To, Brother Fuad, kamar da yadda ka faɗi taken shirin nan, wato me ke faruwa a duniya, yau za mu leƙa daga Ghana, inda akwai wani babban al'amari wanda muna Nigeria da Afirka yake ta zagawa. Wato ba wani abu ba ne, shine akwai wato saƙon bidiyo na wato Imam Dr. Sheikh Nuhu Sharubutu, babban malamin nan sananne kuma shugaban musulman Ghana, wanda yake yawo inda yake nuni da cewa kamar sarakuna daga jihar wato daga ƙasar Ghana ba su yi abin da ya dace ba na ganin wato sun daidaita tsakaninsu wato da ɗalibin shi, ko kuma mu ce ɗansa, wato Sheikh Yahaya Amin, wanda ake ganin akwai wani saɓani wanda yake tsakanin shi wato Sheikh Dr. Nuhu Sharubutu da wannan ɗalibin nasa. To, Brother Fuad, wannan al'amari da shugaban musulmai na Ghana ya faɗa, wasu suna ganin cewa wato kaman ba sai sarakuna sun shiga wannan lamari ba, za su iya daidaita kansu. Me za ka ce a game da wannan al'amari ɗin?
Brother Ibrahim, na gode maka da kuma masu sauraron Kibla FM. Wannan bidiyon nan da kake maganan shi, ni kuma na gani wani ya turo muna, inda aka gwada babban limamin kasa na Ghana, shugaban musulmai mai suna Sheikh Dr. Imam Nuhu Sharubutu, ya nuna bacin rai, yana jefa ma wasu sarakunan magana. Ina ce ka ce yana gan kaman ba su yi abin da ya kamata su yi na su sasanta ko su kawo danshi Sheikh Yahya Lamin wurin shi domin ya gan, in ji Imam, wai kuskuren shi ko wani abu to that extent. Video da na gani gaskiya ne, Brother Ibrahim. Na farko kaga akwai wani tarihi cikin wannan abin da Imam yake fada wanda yake yana da very sensitive. Sa'annan kuma tarihin nan kuma ba kowai san tarihin da kyau ba, ka gane? To, waɗanda ba su san tarihin da kyau ba, su kuma cece kucen su na cikin abin da ya sa wasu suka fahimci maganan nan yanda aka fahimci. Amma Imam kuma, ka duba cikin wannan video, kagan kamar Chief Imam bai yi magana specific ba, ya yi magana ta sama-sama yanda dai zai ba da saƙon da yake so ya bayar, ka gani? To, wannan kuma ya gwada maka kaman duk lokacin da Chief Imam yake magana, bai son ya escalate maganan nan ya je, wato akwai wani abu ne da yake kada kamar yana approach abin nan in a civil manner, civil manner. To, Brother Ibrahim, Sheikh Chief Imam Nuhu Sharubutu da ya ce sarakan nan suna wato sun yi bacci da wannan shani, kaga gaskiya ne maganin shi, gaskiya ne. Kagan Sheikh Yahya Lamin dan Sheikh Nuhu Sharubutu ne, ka gane ko? Dan shi ne, kuma shi ne halifan shi, babban almajirin shi. Shi yasa wannan batun baba da da ne, ka gane, batun baba da da ne. To sarakan nan kuma su kuma ana kiransu babanni, ka gane, babanni ake kiransu. To in aka ce wani baba A iyayen al'umma.
Iyayen al'umma.
To wani lokaci na wani abu kuma na nan kila yana expect kamar sun play role, wannan role na iyayen al'umman nan, she suka yi bacci, domin ka san sarakan zamani daga Ghana da wajen Ghana suna yawan bacci. Maybe baccin da suka yi nan shi yake so ya farfado da su, kamar su tashi in wani abu ya faru ko da wani misunderstanding, su ta masawa suna ga an gyara abin nan, kada a bar ma wani magana ma zaune, a warware komai da komai, ka gani? Amma shi ka gan sarakan in aka organize wani abu, sai su zo wurin da manya-manyan kaya, su zo su zauna wurin nan, domin zamanin nan sarakan nan da yawa sarakan shiri ne fawo, a sa manyan kaya a zo a zauna, a kira sunansu in ana wani wasa ko wani taro ne, a yabe su, shikenan. Amma in ya zo irin wani su shiga cikin wani misunderstanding, su kawo sulhu mai kyau. Wasu sarakan ma na nan, in aka yi wani sulhu na nan, yana bata masu kuma bukatotinsu, domin su kuma suna so wannan rarrabuwan nan. Shi yasa abin da ya fada gaskiya ne, sarakan da ya kamata su tashi, amma ba za su tashi ba, ba za su yi ba. Maganan da ya yi na ka rubuta ka ce na ce ba za su yi wani abu kai ba, ba su tashi bacci, domin wani tarko ne. Wannan tarko ne sun shirya ma Sheikh Yahya Lamin, a fahimta na sun shirya mishi wani tarko. To wannan tarkon nan kuma ni dai yadda na duba abin kamar wani tarko ne. Na'am, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, wato sarakuna na wannan zamani ɗin da muke ciki, yawancinsu manyan kayan kawai da su saka ga an shirya wani event, sai ya gansu kujerunsu an sa musu a gaba, amma abin da ya ainihin primary assignment nasu, wato na daidaita al'umma da kuma kawo ci gaba a cikin al'umma, yawancinsu ba shine a gabansu ba. Damuwoyinsu shine wato su solving problem ɗinsu, ko kuma 'yan siyasa su zamto suna faɗa a jiki, suna ba su wato kaman umarni, suna so a musu kaza da kaza. To Brother Fuad, a ɗan short bayanin wannan abin da yake faruwa ɗin, kaga iyayen al'umma, wato idan ka ji an ce sarki, yana kowane mutumi yana ƙarƙashinsa, in dai shi wannan sarkin gari ne ko kuma ƙasa ko kuma yanki haka. To kaga ya kamata tunda kaga har Sheikh Imam Dr. Nuhu Sharubutu ya fito ya yi wannan magana ɗin, akwai alamun gaskiya akan maganarsa sosai, domin mutum ne wanda an riga da an san shi mai son zaman lafiya da kuma haɗin kan al'ummar mutanen Ghana, wanda zaka ji ba musulmai ba ma daga Ghana suna fitowa suna yabon mutumin nan, sabila da iya ƙoƙarinsa da yake yi na ganin haɗa kan al'umma daga Ghana da kuma sauran Afirka ma gaba ɗaya. Kuma baya da ƙyaman mutane, yakan karɓi mutane daga kowane axis. Idan ka zo daga Ghana, yana nuna shi uba ne sosai da ya kamata. To amma wannan al'amarin
Brother Ibrahim, bari in sake maka magana nan direct. Bari in baka shi direct.
Okay.
Kagan Sheikh Imam Nuhu Sharubutu, babban limamin ƙasar Ghana. Akwai wasu na nan suna jiran wata rana in ba shi nan, she su sa wato danshin nan Sheikh Yahya Lamin wani situation da zai zama mishi wani tambo. Kaga abin da na fahimci kenan. Abin da yasa na faɗi haka nan, abin da yasa na faɗi haka nan shine akwai wani bawan Allah daga Ghana da ya shi Sheikh Abdullah Jallo, ya ci gaba, Allah mishi rahma. Shi wannan Sheikh Abdullah Jallo, kaga ya taba samun wani matsala tsakanin shi da wani danshi, dan kuma na kan shi Sheikh Abdul Wadud, shi kuma yana kuma shi. To wannan sabanin da ya tashi, ina ce wani abu hakan ga yana play, sai shi kuma Sheikh Abdullah Jallo yana gan kaman da a zo da danshin nan wurin shi, in aka kawo dan ya so a sasanta tsakaninsu, laifin da yake gandan ya mishi Ya ba shi haƙuri, ya so komi ya wuce. Ka gane? To shi Sheikh Abdullah Jallo, according to information, wai ya expect wannan abin nan, ya kira a yi, ya kira a yi, aka ki yi wannan abin nan, ba yi ba. Ka gane? To da ba yin ba, sai Allah da ikon shi she ma Sheikh Abdullah Jallo, Malam Mai Kano, rasuwa. Da Malam Mai Kano ya rasu, she zamana yanzu ba yi sulhun nan ba, gashi kuma ya wuce. To kaga shi dan shi nan kuma she zama mishi tambo. Ka gani, kaman ai kai da babanka malaminkan ba ku shirya ba, kun ya bar duniya da wannan bacin rai da wannan saɓani. To ka gani? To wannan nan kuma akwai wasu mutane wanda yake suna tare da shi, wato Sheikh Abdullah Mai Kano Jallo. Wa'annan mutanen nan kuma tambon da suke kallon shi dan da shi na har yau suna tambon na nan, bakin cikin da wannan rashin jin daɗi ba yi wannan abin an kawo shi an yi abin da shi baban yake so ba, ya sa ba su jituwa ɓangarorin nan da shi kuma side ɗin Sheikh Wadud. Ka gani? In ga zo kana bincike kamar me ya faru tsakaninsu, wani abu ne da yake we not gonna get into wannan abubuwan nan, amma na baka misali. Ka gani ko? To the only difference na wannan ɓangaren ga shine, kagan eventin da ya faru daga wato ta ɓangaren Sheikh Maikano Jallo da kuma danshi, ba shi ya haife shi ba, amma dai danshi ne, Sheikh Abdul Wadud, ko almajirin shi. Eventin da ya faru nan daban ne. In ka duba asalin maganan nan daban ne in details, amma yana look closely alike. Domin abin da yasa nake ce yana look closely alike, in ka duba shekarun Sheikh Imam Nuhu Sharubutu yau, ba yaro ba ne, dattijo ne sosai, ya manyanta. To ka gani, inda ya kai ga ya kamata wani abu hakan ga tun da ya reference do ka turo mini video kusan biyu, ya yi magana ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Ya kamata kowane fahimta kake da shi game da eventin nan, sarakan nan ya kamata sun yi su yi wannan abin nan. Ka fahimce ni? Ya kamata sun yi su organize wannan abin nan, inda ya ce shi ya kamata a yi kafin sulhun koko ya sake komi da komai. Domin yanzu da abin da sa na ce maka ba the same issue ba ne. Kaga nan Sheikh Osman Nuhu Sharubutu, dan shi Sheikh Yahel Amin, da shi da wato babban limamu ba su gaba fawo, ba gaba tsakaninsu. Na farko kenan. Da kuma Sheikh Yahel Amin da Chief Imam, duk lokacin da ake wani program wanda yake babban limamu ya kafa yake yi, Sheikh Yahel Amin yana zuwa. Ka fahimce ni?
Yes.
Yana zuwa, yana halarta wurin nan. Sa'an nan kuma a taimakon da ya saba yi na hadaya kuma in ya zo kuma yana bayarwa. To, in muka duba na Sheikh Maikano Jallo da dan shi Sheikh Abdul Wadud, akwai bambanci, domin da wannan shetanci ya tashi tsakaninsu, Sheikh Wadud bai zuwa wurin baban shi nan, yana wani unguwa daban, Prang, ya bar zuwa wuri. Sun bar kira juna, ba su wani magana tsakaninsu, ba wani ba shiga juna, ba wani abu, shi dai a duka babu.
babu gaisuwa, babu
Ka gane? Amma in this case ga tsakanin Chief Imam da Sheikh Yahel Amin, kagan babu wannan abin da. To nan ya kamata mutum kaka bari a kakara tankwa cikin abin ya look kaman bigger than it is. Ka gane?
Yes.
Babu ɗaya ba ne, amma the only similarities shine timing nan ka duba da abin ya faru. Akwai need sarakan nan su tashi bacci, sun san yadda za su yi in dai abin su zo. Domin kagan shi Sheikh Yahel Amin dan Sheikh Nuhu Sharubutun, ban samani ma kaman zaman shi yana ya ka zo ka ce mishi ya tashi, manya kenan ba yara ba, manya sun zo su ce mishi kaman ya tashi za su tafi da shi da saraka wurin baban shi, ya ce bai zuwa ba. Domin bai ce bai zuwa, domin ba da su ma ba yana zuwa, ba da su ciki ma ba yana zuwa.
Ka gane, shi yasa suka zo suka ce a ci gaba da ke na.
Kafin ka ci gaba, akwai masu tambaya, shin wai ɗansa ne kan na haihuwa ko kuma ɗa ne wanda ya raine shi tun yana yaro ya koyar da shi har ya girma? Wani irin ɗa ne? Don akwai masu rubuto tambaya ɗin suna mamakin yadda ɗa zai samu saɓani da mahaifin shi.
Tambaya mai kyau. To Sheikh Yahya Lamin, wanda suka san tarihi tsakanin shi da baban shi Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, sun nuna cewa kamar ba dan cikin shi ba ne, amma shi ya rene shi. Ka gane, an kawo shi wurin babban limamu, shi ya rene shi kuma shi ya karatar da shi. Yasa baban shi ke.
Ya zama baban shi. A ya zama baban shi. Wannan baba ne.
Baba Shi ya rene shi.
inda shi ya rene shi.
Ka gani, kuma shi kuma Sheikh Yahya Lamin dare da rana yana fada wannan magana, yana da proud, bai boyewa. Ka gane ku? Shi yasa ka gani, shi yasa abin da ke cikin ne sarakan nan su koma su zauna su yi tunani, abin da imam ya faɗi su yin ga ya fi ƙarfin su ne? Bai fi ƙarfin su ba, bai fi ƙarfin su. Sa'annan kuma Bai fi ƙarfin su ba.
bai fi ƙarfin su ba.
Sa'annan kuma Sheikh Yahya Lamin, kamar da na faɗi maka, in an ce kamar sarakai sun ce ga abin da malam ya ce a yi, za su yi ƙoƙari su yi. In sun je sun gan Sheikh Yahya Lamin sun ce kamar ga abin da za su yi, da su da shi za su tafi wurin chief imam. Da girman Allah ba zai ce a'a ba. Domin abin da yasa na ce maka da girman Allah bai ce a'a, domin ko ba da su sun zo sun ce ba, ina zuwa. Yana zuwa. Shekaran jiyan ga an yi maulidi, an yi babban maulidi na shi babban limamin da ya organize. Sheikh Yahya Lamin dan shi ya tafi wurin nan. Ka gane?
To ka gani?
Ya tafi wurin.
Ba wani matsala.
Ba wani matsala. Wani abu ne da yake sarakan nan kuma am sarakan nan ba su yi wannan abin ba. Sai wata rana ka waye gari ba Sheikh Imam Nuhu Sharubutu. To kagan sun bar wani tambo na da gangan kan Sheikh Yahya Lamin kenan.
Eh, kuma ka gane, Brother Fuad, Adamu ya cewa akwai masu neman irin wannan al'amari din domin su samu, wato kaman in aka rasa me za a yi accusing naka ko a ɓata maka suna, sai a ce to ba gashi ba ma har ma malaminka ko mahaifinka wanda kuke tare da shi har yayi wafati ba kwa ga maciji da juna, ko kuma bai yafe maka zunuban da ka masa ba, laifin da ka masa bai yafe ma ba. To ka gani, yan adawa Sai su ta accuse, ko kuma akwai wani da entitlement ko wani kujera da ya kamata a baka, sai a dubi wannan abin sai a ce a to mutumin da wanda ma ya koya masa karatu bai ma girmansa ba, bai yafe masa ba, bai abin nan ba, ai bai cancanci a bashi wannan kujera ba, kuma bai kamata ya yi magana ma mutane kaza su saurare shi ba.
Shi ne tarkon nan.
To kaga irin wayannan al'amari din duka ya kamata su sarakan su duba su guje masa kar ya zamto an kai wannan mataki din. Tun Sheikh Nuhu Imam Shehu Sharubutu yana nan da ransa da lafiyansa, ya kamata su je su yi clearing air ɗin nan, mutane su fahimci yanzu babu wani dust da ya rage, komai ya wuce.
To wasu suna so wannan abin kar a yi, domin in ba yi wannan abin nan ba, kamar yadda maganan yake common sense, sun doki wannan bidiyon da babban limamin ya yin suna ta cewa kamar da ka faɗi, malamin ka ai da ya bar duniya ga maganan da ya faɗi, kai da shi ya kuna gaba, ya ce ba ku nan zaman lafiya, ya ce kaza. Ka gani, shi yasa wa'annan sarakan nan wasu na nan an sai su, an sai su, an biya su ensure domin kar su yi wannan abin nan. Suka yi wannan abin nan, kaga ire-ire wannan bidiyon da ya kai wurin ku Nigerian nan ya zamo garbage kenan, ya zamo shara, sha sa shara. Amma Ya zama shara kenan.
ya zama shara.
Shi yasa da aim ne kar su bari a yi wannan abin, kar su je su yi wannan abin nan, domin wannan sharri ne, sharri ne o, sharri ne. Ka gane?
Sharri ne.
Eh, sharri ne. Kuma wani abu ne da yake, amma duk mutum da kake da tunani, kake da hankali, in ka duba sha'anin critically, ka gan kaman karara wato chief imam da danshi, yanda wasu suke yada, wasu ke faɗuwa, abin bai kai wurin ba. Amma tun da shi ya yi magana babban limamu, to kagan sarakan nan su ne wanda za su yi su yi Da manyan maluman. Ka gani? Su za su yi wannan abin nan. Kuma ni na fahimci abin nan, shi babban limamu ma kamar yana so a yi wannan abin nan domin ya wanke wannan abin nan da wasu za su yi amfani da shi gobe. Ka gani?
Eh, tun da ya fito kan ya ma faɗa da bayi so, kaga ba zai ba da alama ba ma.
Exactly. Shi yasa gani na Chief Imam Nuhu Sharubutu, Allah ya kara mishi yawanci rai da lafiya, yana son a yi wannan abin nan domin ya kulle bakin waɗanda suke da wani tunani kamar wata rana sun zo su doki wannan abin nan su use wannan maganan da ya yi da video nan against Sheikh Yahya Lamin domin su nuna kamar shi da malamin shi har malami ba duniya ga yanda suke sun use. Amma in aka yi wannan nan, kaga an gama abin nan kenan. Shi yasa na gan kaman a maganan da shi Chief Imam ya faɗa wannan lokacin nan, in an bi kai kuma akwai alkhairin da zai fito ciki, Brother Ibrahim.
Gaskiya ne, Brother Fat, wato ka san shi, wato duk abin da babba ya hango akan ce wai yaro ko ya hau rimi ba dai hango ba. Kaga kamar yadda muka faɗa ɗin dai, shi wannan babban malami, shugaban zaman lafiya musulmai da kuma son zaman lafiya na Ghana, Sheikh Nuhu Sharubutu, kaga tun da ya fito ya ba da wannan alami, wato alama na kamar su su zo su sasanta ɗin. To kaga shi kofansa a buɗe take kowane lokaci, bai nuna cewa kofansa a rufe take ba, wato na ganin cewa sun sasanta da wannan yaron. Kuma daga ɓangaren shi wato Sheikh Yahya Amin ma, ban yi tsammanin wato akwai wani kulli a ransa ba, domin idan ka duba ko da wato wannan maulidi da ake shiryawa na shekara wanda shugaban ƙasa suke halarta da tsohon shugaban ƙasa duka sun halarta, to shi ma kaga ya halarta wannan taro na maulidi ɗin. Inda kama akwai wani mummunan al'amari a ransa, ko yana ganin kamar shi ma yanzu ya kai ya yi wani girman da zai ja da shi wannan mahaifin shi, to kaga da ba zai zo ba, zai iya shirya na shi ma a gefe da sauran abubuwa dai. To kaga suna nuna dukansu dai suna shirye da a yi sulhu a tsakaninsu. Su dai wayanda ya kamata su shirya sun, to su ya kamata su buɗe hannayensu duka kuma su ɗauki wanda ya dace, wato shi ya yi Sheikh Yahya Amin, su kai shi domin a daidaita. Kuma muna da imanin Sheikh wato Imam Nuhu Sharubutu zai wato yafe ma shi wannan ɗalibi na shi kuma ɗansa.
To, Brother Ibrahim, wata baiwan Allah, wai sunanta to Mary ta rubuta, amma ina ce kamar a Hausance sha ce wai Mary kenan ko? Mary.
Eh, Mary.
To, yes. Ta rubuta wai ba wani problem tsakanin Chief Imam, kuma ba wani abun da Chief Imam da wato Sheikh Yahya Lamin, wai ba wani abu sam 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 ko kadan. Sannan kuma ta nuna kuma everything is 100%, ta rubuto on WhatsApp to Qibla FM. Baiwan Allah, Allah saka miki da alkhairi, amma ban yi ra'ayi da ke ba in kika ce ba wani abu kwata-kwata kuma kowane nan zama 100%. Sannan kuma sai ta ce wai Yahya Lamin yana samun 100% ta camp un Chief Imam. Abinda ta rubuta kenan. Brother Ibrahim, wannan maganan ga ba gaskiya ba ne, ban yarda kaman everything is 100% ba. Akwai YouTube, in ka je ka yi bincike ka gan something different. Sheikh Yahya Lamin yana zuwa maulidi a wurin Sheikh Osman Nuhu Sharubutu for many, many, many years yana zuwa. For many years. An ka je ka yi bincike, ka ga mazaunin da yake samu wurin filin maulidin nan, tun lokacin da aka fara samun wanga cece kuce, matsala ya taso tsakanin shi da camp un uban shi Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, za ka gan ma hatta mazaunin shi da yake zama wurin maulidi ya canja. Inda ake ba shi kujeran shi zauna, ba wurin yake zauna a da ba. Kaga wannan kawai ya gwada maka kaman everything is not 100%. Common sense ne.
Yes, yes.
Kesa ba ya Allah ne da ce wai everything is ba baki ba no, abin da ake kallo ne. In komai ya je back to 100% kuma ka gani kai da idonka, kuma ka gani ka gan kamar everything is really back to 100%. Amma as of now nan sha ce kamar wani abu ya improve, amma 100% far from it, domin har wa yau irin wannan taron aka yi, in Sheikh Yahya Lamin ya zo wurin nan, waɗanda suke on the ground sun gaya maka kaman akwai tension. Wasu na nan da suke bashi respecting da yake ya deserve jiya, yanzu ga ba su bashi wannan respecting na koko a in sun bashi suna ragewa, domin me? Suna gan kama akwai something, wani abu da ya kamata a fix. Shi yasa everything is not 100%, Brother Ibrahim.
Okay. Eh, to gaskiya ne, Brother Fuad, 100% kan kaga yana nuna cewa kaman babu komai kenan, babu wani saɓani ko da 1%. To kuma kaga wato ɗan adam kuma har tun da ka ji wannan magana ɗin ya fito, to akwai ƙanshin gaskiya. Wai Hausawa suka ce duk inda kaga hayaki to akwai wuta a wurin. To kaga dalilin fitowa yin wannan magana na shi babban malami, wato dai ya nuna cewa akwai ɗan abin da ya kamata a yi clearing dai kafin a dawo ci gaba da kamar yanda ake yi. To Brother Fuad, akwai kuma masu ganin cewa shin akwai wani hanya, shin ko iya hanyar sarakai ne kawai za a bi domin ganin cewa an sulhunta su, babu wani option, ya last option guda ɗaya ne ya rage kenan?
Excellent. Cikin wannan minti kusan 5 da saura muna, ka jefo tambaya mai kyau. Brother Ibrahim, wurin nan ne akwai dan matsala kadan. Ka gane?
Okay.
Domin kaga Imam ya gwada ɓangarorin sarakai da malluma. To, in aka rely kan wannan two groups nan, abin ya yi wuya. In aka rely kan two groups ga kawai, ya yi wuya a samu mafita, domin wayan ga two groups, sarakai da wasu manyan maluman nan, gaskiya kuɗi na aiki cikin sha'aninsu sosai yanzu. Sha'aninsu zancen kuɗi na cikin, bi ma'ana easily an ya corrupting su. Ka gani? Wasu kuma kila ba sarakai ba ne, ba manyan maluma ba ne, amma sun yi su yi aikin nan. To kagan su kuma ni cikin view na ya kamata a buɗe wannan avenue kuma ya so wannan wani lokaci ma wani brilliant matasa ma kawai, brilliant sharp thinkers, su yi su yi. Ka gan kamar ga manyan manyan sarakai da manyan kayansu sun zo na ba su yi. Amma matasan da yake suna da brave, suna da intelligent. Ka gani? Sun yi su yi wani abubuwan. Shi yasa wurin nan ya kamata a buɗe abin na shiga deep. Wata kuma ta rubuto, sunanta Jamila. Jamila wai, Brother Fuad, wai jazakumullahu khairan, ta ce kaman wai matsalan nan duka, problem tsakanin Sheikh Usman Nuhu Sharubutu da dan shi Sheikh Yahya Lamin, wai wani mutum ne daga Kumashi shi ya sassake wannan ababen ya kawo fada tsakaninsu. To ban ya Allah nan ban da tabbas ke wannan magana nan, ban da abin da zan faɗi wani mutum ne kike faɗiwa kuma I don't know.
Kuma bata faɗi sunan shi ba.
Ba ta faɗi suna ba. To kin gan kin bari a ma mutane da yawa zato ke nau. Ai wasu zato.
Gaskiya wannan shi muke kira da shi harbin iska, ta yi harbin iska
Harbin iska, ka gani? Ba target kenan, kin dai sake ne pap. Ta wani abu kuma haka nan ba mu sa abin da za mu faɗi ba, amma mun dawo back mu zo mu ci gaba da wannan tattaunawar mu. Wani Brother Mudassir Mutti ya ce wai Mr. Fuad Umar radiyallahu ta'ala anhu, amin, yana ta shi akwai wani problem kuma tsakaninsu ko duka kenan? Eh, gaskiya mun je jiji magaganu, shi dai faɗi mishi. Mun jiji magaganu da yawa, wasu magaganun ba zan yi ma in repeat ba, ba zan yi faɗi ba. Amma dai mun ji magaganu, wanne cikin maganganun nan ne gaskiya, wanne ne karya?
To, ba mu sani ba. Shi yasa wannan ɓangare na ke me ake taka tsantsan, ka gane? Ake shi yasa amma
Ka san, Brother Fuad, akwai wasu maganganun da in ka ji, just common sense ɗinka ya kamata ya baka na gaskiya ko ƙarya ne. To amma kamar wasu mutane ba sa using nashi ne ma complete.
Wasu mutane suna da interest, suna son, suna da yanda suke so maganan ya tafi. Shi Aha, shi yasa abin da zai je ya yi ko ya faɗi ko ya kawo ko ya apply common sense zai tuna makan shi asiri, gara ya yi amfani da ilimi na dabba da kuma wani tunanin dabba kawai, shi maka magana kamar bai sani ba.
Ya yi sharp ya tafi musu.
Domin ya yi tunani na mutum, ya san kamar ya tuna makan asiri, ya dole faɗi gaskiya. Shi yasa in mutum, eh mana, makaryaci, mutumin banza, a zalimi, in dai zalunce ka, zai maka karya, zai maka sharri, yana amfani ne da ilimi da kuma kwakwalwan dabba sai ya yi da shi. Domin wannan lokaci in ka tambaye shi faɗi gaskiya, ya yi karya. In ka tambaye shi duk abin da ya kamata ya yi, ya yi shi na ilimin agu-agu. Domin in ya yi amfani da ilimi na mutum, kwakwalwar mutum, dole ne ya tuna makan asiri. Shi yasa duka waɗanda suke makirci, suke karya, suke sharri, haka kamar da su suka sa rigan sharri nan da karya da makirci, ilimin dabba za su yi amfani da shi, ba na mutum ba. In su yi da amfani da na mutum, dole ne su yi adalci, su faɗi gaskiya. Brother Ibrahim, ba mu closing remarks ka, mun sake dawowa kan wannan topic with more info. Na'am.
Yau gaskiya ne, Brother Fuad, wannan abin da dai ka faɗa da ƙarshen ni dai a shi ne kawai zan ɗan ce wani abu, wato da kace wato mutum dai niyan sharri ko cin zarafi yakan yi amfani da ilimin dabba ne, gaskiya ne. Dan shi yasa Allah ya raba mutane da dabbobi. Za ga mutum yana da wato conscience, akwai abin da in za ka yi kawai baya buƙatan wai addini a ciki ko wani yayi al'amari, kawai kai mutum ne za ka iya gane wannan abun daidai ne ko ba daidai ba ne, domin abu mai kyau a bayyane yake, haka abu mara kyau ma a bayyane yake. Sai mu yi addu'a Allah ya sa mu ci gaba da kwatanta gaskiya, mu kuma gujewa wato ƙarya. Su kuma wa'yancan manyan malama guda biyu, Allah ya kawo wato al'amarin da daidai da tasu nan kusa, ba wai da jimawa ba, duk da.